Gaba. To, 'yan uwa 'yan jarida, muna muku marhabi da barka da zuwa rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, inda za mu nuna muku wata gagarumar nasara da Allah ya bawa rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina.
Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun
Ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba PSC. Wato abin da ya faru shine a 'yan sanda da suke aikin sintiri a ƙaramar hukumar Batsari ranar 24 ga watan 6, jiya kenan, sun fafata da barayin daji, inda kuma Allah ya ba su nasara da su da 'yan vigilante. 'Yan vigilante group na Batsari a tsaye suke kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu, su ma Allah ya saka musu da alheri. Suka haɗa kai da 'yan sanda suka bi waɗannan ɓarayi wanda suka je wani ƙauye da ake cewa ƙauyen Tinya a ƙaramar hukumar Batsari. Suka yi fashi, suka yi satar dabbobi, sun saci saniya nage guda 12, suka ɗebi tumaki guda 11. Jami'anmu da 'yan vigilante group suka bi waɗannan ɓarayi, kuma inda suka yi ban wuta da su, Allah ya ba mu nasara aka kashe ɗaya daga cikin waɗannan ɓarayi, kuma aka ƙwato bindiga wacce kuke gani ga ta AK-47 a hannun wannan ɓarawo da aka kashe. An kashe shi kuma aka ɗauko wannan bindiga, ita ma aka kawo ta, babban nasara ce. Sannan waɗannan shanu guda 12 da aka sata, muka ƙwace su da tumaki guda 11. Wannan case yana nan a hannunmu kuma muna kan bincike. A case na biyu shine wanda Allah ya bamu nasara muka kama wani wanda ya shahara da shi da 'yan ƙungiyarsa suke ɗiban bindigu suna kaiwa ɓarayi a cikin daji. Wannan shi ma a cikin satin nan ranar 21 ga watan June na shekarar ta 2021, da misalin ƙarfe 1:20 na rana, 'yan sanda da suke gudanar da sintiri na mobile wanda suke tsakanin ƙauyen Ummadau zuwa Tsaskiya. Allah ya ba su nasara, waɗannan ɓarayi sun taho su su huɗu akan babur guda biyu, ga su da kuke gani a boxer, suka tare su kuma suka zarge su domin ba su yarda da su ba. Lokacin da muka gudanar da bincike a ƙarƙashin babur, waɗannan baburan guda biyu, ƙarƙashin sit ɗin muka samu wannan kuɗi da kuke gani, naira 3,445,000, 3,445,000 naira a ƙarƙashin sit. Kuma muka kama shi a Madugu uban tafiya, jagoran waɗannan 'yan ta'adda, wato Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40. Ku tashi tsaye mana, ku tashi. Wannan mai shadda da kuke gani shine Ibrahim Abdullahi kuma Madugu uban tafiya. Ɗaya daga ciki na kusa da shi yaro ɗansa ne wanda shi ya haife shi, ɗansa ne na cikinsa, kuma tare suke wannan aiki na ta'addanci. Akwai Tukur Musa ɗan shekara 35, akwai Abubakar Ibrahim shi kenan, wanda shine ɗan Ibrahim Abdullahi, akwai Rabi'u Hamisu ɗan shekara 19. Su aka kama da wannan kuɗi. Amma lokacin da muke gudanar da bincike, Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40 da kuke gani ya yi bayani, za ku hira da shi. Ya yi bayani sosai yadda aka yi samo wannan kuɗin. Ka zo nan. Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40 ya yi bayani, ya ce kuɗin nan kuɗi ne na bindigu guda shida da ya ɗauka ya kai wa wani wanda ake ce masa na Sharme. Ɓarawo ne, shugaban ɓarayi, shugaban daba ta ɓarayi a daji a Rijana. Rijana wani daji ne wanda yake akan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Ya kai bindigun nan guda shida yadda ya faɗa. Kuma daga nan aka ba shi kuɗi part payment na waɗannan bindigu. Ya ƙara bayani daɗin daɗawa cewa duk bindiga guda ɗaya idan ya kai daji, Ana ba shi la'ada, ana ba shi tukuici, ana ba shi kwamishin na naira 100,000 a kan kowace bindiga. Kuma wannan kuɗi barayi suka aiko shi, shi wanda ya je sayarwa da bindiga, wato wanda ake kira da Abu Raɗe, shi ya ce idan ya zo Safana inda iyayen Abu Raɗe suke, ya je ya kai musu wannan kuɗi. Saboda haka ya taho kan hanya tsakanin Tsaskiya Ummadau, Allah ya ba mu nasara muka kama shi da shi da 'yan ƙungiyarsu da suke safarar bindigu, suna kai ɓarayin daji, suna mana ta'addanci, suna karkashe mu, suna mana duk wani abu wanda yake bai kamata ba. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara mun kama shi. Ka tsanyo gaba. Ya sunanka?
Ni Ibrahim Abdullahi.
Ibrahim Abdullahi.
Eh.
A ina kake da zama?
A Batsari Local Government.
A ina a Batsari?
Tashar Modibbo.
Tashar Modibbo. To menene sana'arka?
Na kai ma Tukur Sharme bindiga guda shida.
Na'am.
A Sabuwar Gayam, Kaduna.
Eh.
Akan sallama ta naira 600,000.
Na'am.
Da ya sallame ni kuma sai bani wa'annan kuɗi, sai ya ce in kawo mashi gida.
Na'am.
Wajen iyayen shi. To mun taho mun kawo tsakiya, tsakanin Tsakiya da Ummadau, nan polisa suka kama mu.
Suka kama ku.
Eh, suka tsaida mu.
Su wannan kuɗin a ina aka same su?
Ni da zuwa ya ban sallama.
Eh.
Sai ya hiddo wa'annan ɗin, sai ya ce wa'annan in tai mai da su.
'Yan sanda da suka kama ku, waɗannan kuɗin a ɓoye a ina suke?
A cikin seat ɗin mashin.
Cikin seat ɗin mashin?
Eh.
To.
Haƙiƙa.
Yanzu wannan kuɗin nawa ne?
To wa'annan kuɗi ina ga naira miliyan 3 ne da wani abu.
Da wani abu. Abinda muka irga 3,445,000.
To haka.
To su bindigun wa yake baka su?
Bindigu na wannan na Raɗe ne.
Raɗe? Shi Raɗe yana ina, Abu Raɗe?
Shi ɗan Batsari ne.
A ina yake da zama yanzu?
Yammacin Batsari yake.
A cikin daji?
Eh.
Wane daji?
Bakin lamba inda tsohuwar ma'aikata ta bisashe ta jiha.
To yanzu Yanzu wannan sana'a da kake yi, aƙalla yanzu ka kai bindigu da dama, ina da ina kake kaiwa?
Yawwa. Gami da wannan guda shida da Raɗe ya ban, dama na kai guda huɗu.
Ina ka kai su su kuwa?
Duk Tukur nake kai musu.
Shi na Sharme?
Eh.
To.
Haƙiƙa.
To kuma saura fa, da me kake yi kamun?
A da ban yin sana'an komai, su suka jawo ra'ayina. Yanzu ga lambar wayar Tukur da Allah in taimaka.
Ka kai shekara nawa kana harkar ta'addanci a jihar Katsina?
A ni tun rayuwa na ma ko kaza wani ban taɓa ɗauka ba illa.
Sai yanzu da ka samu.
Haka ne Allah ya jarabce ni da haka yanzu ya suka tuhume ni da haka.
Allah ya jarabce ka ko kai ka jarabci kanka da shiga cikin?
Eh, to duk abin da aka jawo ka, aka ce wane zo ka yi kaza a mutum
Me yasa sauran mutane ba su shiga ba kai ka shiga?
A mutum mai ƙarfin mulki dole ne za ka yi mashi. Shi ne na je na kai mashi.
Wane ne mai ƙarfin mulki? Shi Abu Raɗe?
Shi Abu Raɗe babban ɓarawo ne sosai.
Yanzu mulkinsa ya fi na kwamishinan 'yan sanda?
Eh, to yanzu mu a yankinmu kana iya ƙara macenka ko wani faɗa ya same ka da wani. Yana da wahala a kira ɗan sanda ya zo ya ma shari'a. Amma sai a ɗauke ka a kai ka daji wajen ɓarayi su yanke ma hukunci.
Wane yanki kenan?
Ai magana. Batsari Local Government.
A Batsarin dukkan ta koko?
A mu yammacin Batsari haka.
Abun ma da kake faɗa ma ba gaskiya ba ne. Inda kake magana cewa ana muku shari'a, dama ku iku ne ɓarayi. Yawwa, kar ka razanar da mutane ko ka faɗi ƙarya. Inda kuke, ana zuwa mana, inda kuke ƙauyukan duk da kuke zama, dama iku iku ne.
Ba wani.
Duk wani mai gaskiya ya riga ya gudu ya tashi ya bar garin. Saboda haka kai ma baka isa ka zo gaban 'yan sanda ba domin neman ka ake. Haka kuma duk wani wanda yake a garin. Saboda haka in shari'a za ku yi a tsakaninku, yawwa.
A ina kake ɓoye bindiga?
A seat ƙarƙashin mashin.
Wai shi ƙauyen bai da suna?
Tashar Modibbo.
Aha.
Na faɗa. To, shikenan, je ka zauna. Kana ku zauna. Sai kai zo. Ya sunanka?
Ibrahim.
Ɗan yau gaba.
Ibrahim Iliya.
Nan dai za ka tsaya. Ibrahim Iliya.
Eh, Ibrahim Iliya.
Shekara ka nawa?
Shekara ta na dai kai shekara
Yanzu shi ma wannan wani mai laifi ne da yake gabatar da laifin da ya aikata
To me ya kawo ka
Ni gaskiya salata abin da ya kawo ni saboda
ga masu neman labarai kai tsaye a nan Police Headquarter da ke Katsina.
Gidan gonar waye?
Gidan gonan nan na nan hanyar Ɗan Musa.
An ce kun shiga gidan gonar wani Alhaji Abubakar mai gidan gona, kun koran masa da shanu da tumaki da awaki. Kai mana bayani ya abun.
Eh, wannan na nan 'yan tumaki ne ba? Eh, shi.
Da kai da suwaye da suwaye kuka je?
Su Umaru Dogo, Umaru Dogo.
Waye shugaban ku?
Manore.
To.
Wato daga Manore sai shi wannan Isa Undu, sannan sai Umaru Dogo, sannan sai Haruna Manore.
To.
Yawa, sai Haruna Iliya. Yawa, sannan sai
Da ya kuka yi kuka shiga cikin gidan gonar?
Eh, su Manoran su suka zo, su suka shiga, ni gaskiya ban shiga ba.
Babu mai gadi ne a wurin?
Eh, akwai mai gadi daga ciki.
Na?
Akwai mai gadi daga ciki.
Ya kuka yi da mai gadin?
Eh, mai gadin tahiya aka yi da shi.
Daji?
Eh, yana gurin.
Kuka sace shi?
Yayi, yana ga Manore.
Har yanzu?
A'a, an sako shi ya dawo.
Nawa aka biya?
Abinda suka ba da nan miliyan 2.5.
To kai yanzu da aka yi wannan aiki, saniya guda nawa aka baka?
Ni gaskiya ko sanuwa ɗaya ba su ban ba, da yake su manyan suke ɗauka suke cinya, ba su ba ƙanana. Ni dai iya abin da na san sun ban ciki kuɗi ne kawai suka ban.
Nawa?
5,000 suka ban daga cikin.
Yanzu a duk akan 5,000 kake ta'addanci?
Wallahi to ka
Kai ainihin ka mutumin ina ne?
'Yan Tumaki ƙauyen.
Iyayenka fa?
Iyayena na nan 'Yan Tumaki, ƙauyen 'Yan Tumaki.
Ka gudu ka bar su kai ka shiga daji kana sata?
A'a, ni har gobe, har yanzu nan inda iyayena suke nan gidanmu yake har yanzu.
Sai dai ka tafi daji. In lokacin aiki yayi a kira ka ka tafi daji.
Eh, amin, ni ina nan.
Kuma kai musu informa.
A'a, ni ba
Eh mana, in ka ga akwai 'yan galala kakan yi goya mana ka ce a zo wuri kaza.
A eh.
To.
Amma ni har yanzu ina nan gurin iyayena.
A cikin gari.
Ba cikin garin 'Yan Tumakin nake ba.
Na sani ai, a
ƙauyen 'Yan Tumaki ta maso haka kudu da 'Yan Tumaki.
Inda mutane ba sa iya zuwa.
Ƙauyen 'Yan Tumaki daga sabon garin ɗan
Shine na ce inda mutane ba sa iya zuwa.
A mutane ma da kwai masu zuwa lahiya lau.
Iyayenka sun san kana yi?
Wallahi ba su sani ba, ni noma nake ma tsoho na.
A'a. Zuwa da kake cikin daji wurin 'yan ta'adda ku je ku kwaro shanu, iyayenka sun san kana yi?
Wallahi a'a.
To yanzu me za ka ce? Yanzu ƙarfe wannan bindiga ka iya ta?
Wallahi ban taɓa riƙe ta ba, ban iya ta ba.
To da me kake zuwa?
Sanda ce sai adda.
Ko ake baku? To su waye suke riƙe bindiga?
Su manyan su ke riƙe su, su Manora.
Su suke riƙe bindiga.
Eh, ni gaskiya ban taɓa riƙe ta ba, in dai rataya ta wannan haka ban taɓa rataya ta ba wallahi.
Saboda ka zo hannun 'yan sanda kake faɗa wannan?
A'a, ba haka ba ne.
Amma ai hannunka ma ya nuna alamun wurin taɓa kunama. A 'yan yatsanka gashi nan, gashi inda ya cinye.
Nan?
Eh, ai kunama ce.
Iya, Amma ban taɓa halba ta ba.
Aha. Ni na gaya maka hannunka akwai alamun kunama harbi. Ai aikinmu ne. In kana harbawa mun sani. Kana yi. Ka tsaya ka faɗa wa masu kallon mu gaskiya.
Daga hannun mu gani?
Wannan a'a, ɗan yatsan dai wannan shine. Ga gashi nan ya Gashi ka gani, ko baka ga cinye bindiga ba?
Birkito shi mu gani.
Ai in dai kana harbin bindiga tana wuta, zaka ga ya cinye.
Eh, mama haka.
Ai aikinmu ne.
Birkito shi sosai haka, mu muke so mu gani ba kai ba.
Ka taɓa halba ta ko?
A sosai ma kuwa, ka je ka zauna, mun gode.
A hatta kanta.
Ai ita bindiga an kana harbawa in ta ɗau zafi nan ɗin nan cinyewa yake. Ko ka yi ƙarya in muka zo za mu gani. Hannunsa akwai. Ke ki zo.
To, ita ma wannan wadda ta fito yanzu ana tuhumarta da da haɗa baki da bindiga
Eh, nan dai ƙara gaba.
Ta buɗe baki.
Bilkisu.
Daji wanda suke addabar mutane.
Shekara ki nawa?
Zan kai 17 haka.
17. A wane gari kike?
A 'Yar Tsamiya nake.
Tsamiyar Jino?
Eh.
Can ɗin nan. A Kankara kenan ko?
Eh.
Ina iyayenki suke?
Ga mama na can.
Oh, mahaifiyarki ce wannan?
Eh.
Alhamdulillah. Kun ji abin da ake tuhumar ki da shi, da ke da babarki?
Eh, na ji.
Me aka ce?
Me aka ce kuna yi?
An ce muna mama tana kai masu kaya haka. In a siya a kai masu. Haka na ga an ce.
Ke kuma fa?
Ni kuma an ce na zuwa gurin saurayina.
To ai ba ƙarya aka yi ba ko?
Eh, gaskiya don zuwa na je.
Yawwa. To yanzu ina zuwa. Da kike zuwa wurin wa kike zuwa?
Wurin wani ne wanda ake ce ma Baba Tsoho.
Baba Tsoho. Zai kai shekara nawa?
Gaskiya ban san shekarun ba.
Zai kai kaman 25?
Ya ɗan manyanta dai haka.
Saurayi ne?
Saboda a'a, yana da iyalai ne.
Zai kai 40?
Eh, ina tunanin zai kai.
Zai kai 40 ko? Saurayinki ne?
Eh dai, ya nuna yana so na.
Kuma ke ma ko? Tunda ai kina zuwa wurin shi. Sau nawa kika je?
Sau biyu.
Sau biyu. Nawa ya baki?
Ranar da na je na farko ya ban 1,000, ranar da na koma na biyu ya ban 1,500.
Da 500. Me kika yi da su? To yanzu saboda Allah ya ilahu, ana ta cewa a daina taimakawa ɓarayi. Me ya kai ki wurin?
To ai ni lokacin ban san wannan aikin yake ba. Ina sani ne na
A'a, ba kya ganin bindiga in kin je daji?
Gaskiya lokacin da na je ban taɓa ganin shi.
An ce har gefen garinku suke zuwa da bindigu. Ai me jino na san wurin.
Ba fita nake ba gaskiya. In je wai wani guri haka.
To bacin wurin shi da kike zuwa sai me kuma?
Shi kenan.
Baki taɓa ɗaukan kayan masarufi kin kai ba?
Ban taɓa ba.
Bai ce ki siyo mishi wani abu ba? Sai babu ku.
Ita ma gadon kara ne ta kai ma matan shi, matansu.
Gadon kara?
Eh, da take yi na sai da ba.
Ta kai musu can daji.
Eh.
To labari da aka ce kuna ba su fa, in kun ga jami'an tsaro sun taho, tunda ke saurayinki ne kina da namban wayar shi.
Ni ai ban ma da waya.
A'a, ai ita gaskiya fa ɗaya take.
Ai ɗaya ce, amma gaskiya ni ban ma da waya saboda ni tun ma bara ne fa aka yi hakan. Kuma wayana ya samu matsala, ban ma siyo ta ba yanzu, layin ma ban san yanda yake.
To shikenan, mun gode, je ki zauna. Eh, kai wa kake? Zo, Abdullahi Ibrahim. Bara mu je ya nuna mana yadda yake ɓoye kuɗin.
To.
But amma is it good? Let us not teach others.
No, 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 no. It's something secret. Sai su canza fata.
To, wannan su ne kuɗaɗen da ake tuhumar wa'annan mutanen wanda ake zargi da laifin garkuwa da mutane da aka kama da su cikin mashin ɗinsu tare da bindiga, kuɗin da suka kai kusan sama da naira miliyan 3.
Ba ma canza fatan ba. Wannan SARS za ku ba ko
Bari mu zagaya gurin su masu laifin nan domin mu ga fuskokinsu.
Ina wannan yake?
Wannan a halin yanzu su ne mashinan da aka kama su wa'annan mutanen da ake zargi da haɗa baki da 'yan bindiga domin safarar makamai da kuma kuɗaɗen fansa, wanda muka nuna muku yanzu, wanda adadin kuɗaɗen da aka kama a cikin mashinan nan sun ta sama sama da naira miliyan 3.5. To, jama'a, a halin yanzu a nan muka kawo muku ƙarshen wannan gabatar da masu laifi da muka kawo muku kai tsaye a babbar hedikwatar 'yan sanda da ke birnin Katsina. Kuma ga duk waɗanda suka yi wa da gudunmawarsu a ɓangaren comment, wanda adadin yana da yawa, lokaci ba zai ba mu damar mu karanto ba. Muna godiya tare da wanda suka kalle mu kai tsaye da ma waɗanda ba su kalla ba. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha mai albarka mai farin jini, a tashar Katsina Post. Sai ku biye mu wani lokaci. A madadin ni Sadiq Binda da na kawo muku wannan shiri kai tsaye daga Police Headquarter, a yi Juma'a lafiya.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.